Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Ku danna subscribe, sannan sai ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره والمقداره العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, almajirai baki ɗaya, al'umma Annabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, kwanakin baya akwai wani bidiyo da muka yi akan yadda mutum zai gano sa'an da aka haife shi saboda ya iya addu'a a ciki domin ya samu biyan buƙata nan take, kamar yadda malaman hisabi suka yi bayani. To sai muka ga ya dace mu ainihin yi shi kamar bidiyo yadda za mu dinga nunnuna yadda ake yi, saboda ya zama yana da sauƙi bi iznillahi ta'ala. Insha Allahu, to yanzu za mu fara bidiyon kamar yadda muka yi bayani yadda mutum zai gano sa'arsa wacce ya kamata ya yi aiki a cikinta, ta yadda wato zai samu biyan buƙata da kuma abun ya zama masa kaman loki ne ma haka yayi. Shi ma in ka tambaye shi ta ya abun yayi ko da wasa wannan lokaci, idan ya ambaci abu to sai ga abun ta yiwu. Kuma da izinin Allah ta'ala muka ce bari mu kawo shi. Wannan hanyar yana da ƙarfi. Malaman asirai na ƙasashen Amurka da Turawa su suke amfani da wannan hanya, kuma suna kiran shi da wato lucky hour ko kuma magic hour. Insha Allah, ga nan yadda za ka gano sa'arka. Idan mutum ya san kwanakin watan haihuwarsa, wato mutum ya san kwanakin watan haihuwarsa na miladiya, ranar da aka haife shi da watan, da kuma watan da shekara. Misali, an haife ka, bari mu shiga calculator saboda sauƙaƙawa. Insha Allahu ta'ala, misali an haife ka a, ina calculator ne ma? Yawwa, misali an haife ka a ainihin 24 ga watan Maris. An haife ka 24 ga watan Maris, shekara ta 1953. Maris kenan. Sannan Maris shine wata na uku a jerin watannin miladiya. To kaga muna da wata uku, muna da namba uku kenan za mu ce ko? To yanzu misali ga namba uku, bari mu fara bugawa dai, insha Allah. Kaga wannan muka ce 24 ga wata ko? To sai mu buga haka. Mu buga 2 plus 4.
Kaga zai ba mu shida kenan ko? 2 plus 4 zai ba mu shida. Sannan muna da shida, sai mu goge shi. Muna da shida, sannan sai mu dawo mu sa 19 plus wannan shekarun haihuwa ne. Sai mu sake sa plus, mu sa biyar, mu sa plus, sai mu sa uku. A'a, ba mu sa biyar ɗin ba ma. Sai mu sa biyar plus biyar, sai mu sa uku plus uku. To kaga zai ba mu 18 kenan. Kaga ya ba mu 18. Sannan kuma sai mu dawo, sai mu buga waton 18, 1, 1 plus 8. Kaga ya ba mu tara. Ya ba mu tara. Sannan sai mu ɗauko wancan ukun, tunda ai mun ce Maris wata ne na uku ba. To sai mu ɗauko ukun nan, sai mu ce plus shida. A lissafin kwanaki ai da muka buga ɗazun shida ya rage, to ga uku nan plus 6. Kaga zai zama, kun ga zai zama tara. To, tunda ya ba mu tara, sai kuma mu ɗauko watan 3 plus 6 plus 9, mu haɗa shi gaba ɗaya. Kun ga zai ba mu 18. To tunda ya ba mu 18 nan, amsan 18 ne ya fito, to sai mu buga 1 plus 8. Kun ga ya ba mu tara kenan. To sai mu ce, to ƙarshe tara ya saura. To kun ga tunda tara ne ya saura, tunda tara ne ya saura, to lokacin da aka haife shi kenan ƙarfe 9 na dare ko na rana shi ne ya dace, waton ƙarfe 9 aka haife shi. Ko da za a bincika a lokaci za a ga haka ne, in ana riƙe da lokacin da aka haife shi. To tunda tara ne ya rage, to kun ga sai mu ce 9 ga, sai mu ce wato ƙarfe 9 na rana ko na dare, to a lokacin ya dace ya yi addu'a saboda samun mustajaba insha Allahu ta'ala. Lalle kuwa, sannan domin samun mustajaba ko kuma wani aiki da yake nema ma yayi. Sannan kuma wanda bai san kwanakin watan haihuwarsa ba, eh lalle ka wanda bai san kwanakin watan haihuwarsa ba, to wanda zai yi shi ne, to zai yi waton ƙirga adadin sunansa da sunan mahaifiyarsa, adadin sunansa da sunan mahaifiyarsa. Sunan mahaifiyar, misali, sunan mahaifiyarsa Khadija, shi kuma sunan shi Musa. To ga nan adadin harafai a nan. Wannan na kawo adadin harafai ne a gani. Lalle kun ga ga harafi, ga nan harafai, ga alif adadin shi ɗaya, ba adadin shi biyu, jim ƙarami adadin shi uku, dal adadin shi huɗu, ha ƙarami ko ha babba, a'a, haƙuri ko ha babba adadin shi biyar, waw adadin shi shida, zaira adadin shi bakwai, ha ƙarami adadin shi takwas, lamar hannu adadin shi tara, ya adadin shi 10, kaulasin adadin shi 20, Lanjaye adadin shi 30, minjaye adadin shi 40, nun ara adadin shi, nun ara ko nun maiɗa adadin shi 50. Sannan sin adadin shi 60, sai kuma ainun adadin shi, an baki kenan, adadin shi 70, sai fa adadin shi 80, sai radi adadin shi 90, sai ƙau na kai ko ƙau mai ruwa adadin shi 100, sai ra adadin shi 200, sai sin adadin shi 300, sai ta adadin shi 400, sai in sin gasasshe ake cewa ne, gashi nan adadin shi 500, sai ka ƙarami adadin shi 600, sai zal adadin shi 700, sai ɗa mara hannu mai ɗigo adadin shi 800, sai gambaki adadin shi 900, sai shin mai ruwa adadin shi 1000. To kun ga kowane adadi kenan. Waɗannan su ne harafai da ake bincike da su. Yanzu za mu je ga bincike insha Allah. Misali sunan shi Musa, sunan mahaifiyar shi Khadija. Kaga in ka irga sunan Musa adadin shi 300 ne da 56. Khadija kuma 622. To sai mu yi plus nashi kamar yadda muka yi a nan. Za mu fara da ainihin za mu fara da adadin sunan shi kenan, sai mu sa 3 plus 5 plus 6. To kun ga plus 6, 5 plus 3 plus 5 plus, kai abun yana rikicewa ne. 3 plus 5 plus 6. Yawwa, kun ga kaman gashi nan a nan. Kun ga ya zama 14. Ya ba mu 14, ya mu goge shi. Muna da 14, sai mu zo sunan mahaifiya kuma. 6 plus 2 plus 2. Kun ga ya ba mu 10 kenan. To sai ma ya mu goge adadin suna. To sai mu dawo mu buga 1 plus 0. Kun ga ɗaya ne ya ba mu. To ɗayan nan sai mu buga da yawwa, shi adadin shi ya ba mu 14 ba, nashi da ya rage. To idan muka buga nashi 1 plus 4, kun ga ya ba mu 5, 5 ne zai rage. Sannan sai mu buga 1 plus 1 plus 5. Kun ga adadin sunan mahaifiyan shi ɗaya ne ya rage, shi kuma 5. Mu haɗa zai ba mu 6. To kun ga ƙarshe ga amsan da ya fito nan. To wannan shine lokacin da ya dace ya yi addu'a ko ya yi wani aiki, insha Allahu ta'ala. To insha Allahu a nan za mu ka zo ƙarshe kamar yadda muka yi bayanin nan muka nuna, duk da mun yi abun ba bai fita da kyau ba, amma Allah ya sa da yan uwa su gani su fahimta da kyau. To insha Allahu in dai ka fitar daidai, to duk lokacin da ya juyo a wannan lokacin ko ƙarfe, in dai ya baka ko 6 ne ya rage ko 2 ne ko 3, to ko 2 na rana ko 2 na dare, to a wannan lokacin ka yi aiki take za ka buƙatan ka biya. Ko da wa suka yi magana ko da wa suka yi wani addu'a za ka ga ta karɓu bi iznillahi ta'ala. Wannan bincike ne yadda Turawa ma suke yi, masana hisabi, masana falaki. Shine muka kawo insha Allah. To nan muka zo ƙarshe.
Allah ya taimake mu, ba mu nasara, masha Allah.